KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هلي هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan yammaci na ranar Lahadi, 12 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace da 1 ga watan uku miladiya 2026. Allah ta'ala cikin ikonsa da buwayarsa da ƙaddartawarsa ya nufe mu da halarta wannan masallacin mai albarka na Masjidu Jami'is Sunna wanda yake cikin wannan garin na Bunza, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a kowane yammaci a tsawon wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaƙa cikin abin da za mu karanta da kuma bayanin da za mu yi. Jiya karatunmu ya tsaya aya ta 256 a cikin Suratul Baqara. La ikraha fid dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Wa man yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Allah ta'ala ya yi mana bayani cewa ba tilastawa a addini, saboda shiriya ta riga ta bayyana daga bata.
Don haka wanda ya kafirce ma tagut, ya kafirce ma shaidan ko abin da ake bauta ma koma bayan Allah, yayi imani da Allah shi kadai, to wannan ya riko da igiya mafi ƙarfi wanda ba tsinkewa ga wannan igiyar, wanda za ta kai shi zuwa gidan aljanna. To ƙarƙashin wannan sai Ubangiji ta'ala bayan ya yi umarni da kafirce ma tagut da yin imani da Allah, sai ya ambaci sakamako ga waɗanda suka riƙe Allah kuma suka kafirce ma tagutu. Meye Allah ta'ala zai musu? Sai Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya bayyana cewa shi mumini waliyinsa shine Allah, shi kuma kafiri shaiɗan ne waliyinsa. Da haka Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine majibinci ga waɗanda suka yi imani, kuma abin da yake musu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, Allah yana fitar da su daga duffai na kafirci, duffai na shirka da Allah, duffai na jahilci, duffai na saɓan Allah, ila nur, ya kai su zuwa ga haske guda wanda yake shine haske na musulunci. Walladhina kafaru, su kuma waɗanda suka kafirta, awliya'uhum at-taghut, waliyansu su ne tagutu, waliyansu su ne shine shaiɗan da rundunoninsa. Yukhrijunahum minan nur, su kuma abin da suke suna fitar da su daga haske na musulunci, ila zulumati, zuwa ga duffai na kafirci, kuma suna kai su cikin waɗannan duffai. Ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun, waɗannan su ne ‘yan wuta, su ne ma'abuta wuta, su ne abokanin wuta, kuma za su dawwama a cikin wutar jahannama. Wannan ayar mai daraja abin jin daɗi ce, abin farin ciki ne, abin ɗaukaka ne ga waɗanda suke masu imani. Nuna cewa Allah shine gatansu, shine masoyinsu, shine mai taimakonsu. Dama lafazin alwali yana nufin annasir, wanda yake mataimaki. Da haka in an ce alwilaya, nufin annusratu wat ta'yid wal mahabba wal inaya, tana nufin kulawa, so, taimako, ƙarfafawa. Da haka Ubangiji ta'ala shine masoyi ga mumunai, shine mai kula da mumunai, shine mai ƙarfafawa ga mumunai, kuma shine mai taimako ga bayansa mumunai. Don haka fa yukhrijuhum min dhulumatil kufri ila nuril iman. Sai kun ga a nan sai Allah ya ambaci shi kafirci da az-zulumat, duffai kenan, ba duhu guda ba ne, saboda abubuwa ne daban-daban. Waɗannan kafircin su na bautar gumaka ne, waɗannan kafircin su na ƙiyayya da addini ne. Don haka shi yasa Allah ya zama majibinci ga mumunai, kuma wanda kullun hadda abin da karatunsu bai kai zuwa gare shi ba, sai Allah ya haskaka musu, ya nuna musu haƙiƙanin imani da shari'o'insa, ya nuna musu ga abin da yake shine gaskiya. Wannan yana cikin ji'intar lamari da Ubangiji ta'ala yake yi wa masu imani, ya shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Su kuma waɗanda suka kafurta, Allah ta'ala zai kange su daga wannan haske na imani wanda Ubangiji ta'ala ya halicci mutane a kai tun suna cikin tsatsan mahaifin su, sai ya kai su zuwa ga dufai na kafirci. Ko sun so su fita daga ciki, ba za su fita ba.
Allah ta'ala ya ce waɗannan su ne ‘yan wuta kuma za su dawwama a cikin wuta. Ubangiji ta'ala da ya ce shi ne mataimaki mai ƙarfafawa mai kula da mumunai, haka kuma ya bayyanar da cewa manzansa ma shina tare da masu imani, kuma ya tabbatar da su ma masu imanin akwai waɗannan abubuwan guda uku: ƙarfafawa da taimako da kula da so da soyayya a tsakaninsu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce innama waliyukumullahu wa rasuluhu.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Wa man yatawalla Allah.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Allah ta'ala ya ce innama waliyukumullahu, wanda yake majibincin lamarinku shine Allah, shine majibincin lamarinku in kun riƙe shi kan, wa rasuluhu da manzansa, wallazina amanu da waɗanda suka yi imani, alladhina yuqimuna as-salata waɗanda ke tsaida sallah, wa yutuna zakata suna bayar da zakahum raki'un kuma suna ibada ta sallah koyaushe. Allah ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu, duk wanda ya jibinci lamarin Allah da manzansa, wallazina amanu ya rinka jibintar lamarin masu imani, ya nuna yana tare da su, damuwar masu imani ita ce damuwarsa. Allah ya ce fa inna hizballahi humul ghalibun, rundunonin Allah su ne masu samun rinjaye. Da haka koyaushe ka kasance tare da Allah, sai Allah ta'ala ya taimake ka. Lokacin da aka je yaƙin Uhud, lokacin da mushrikan Makka suka kori sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya kai ga sun kashe mutane da yawa cikinsu. Abu Sufyan a lokacin yana jagorantar rundunar kafirai, sai ya kira ya ce aina Muhammad, ina manzan Allah yake sallallahu alaihi wasallam? Manzan Allah ya shiru bai karɓa, kuma ce kada kowa shi karɓa masa. Sai ce mun kashe shi, mun gama da shi. Sai ce ina Abubakar? Manzan Allah ya ce kar ya karɓa masa, kuma lokacin suna wuri guda. Ya yi kirari ya ce sun gama da shi. Ya ce ina Umar? Manzo Allah ya ce kar ya karɓa masa, shi ma ya yi kirari ya ce sun gama da shi. Sai wata magana ya ce a'ala Hubal, gunkin su Hubal ya ɗaukaka, kamar ka ce Allahu Akbar. Manzo Allah ya ce ku karɓa mai, saboda yanzu ya shiga gonar Allah, can ku ya taɓa amma yanzu ya shiga gonar Allah. Suka ce ya Rasulullah, me za mu ce masa? Ya ce ku ce Allahu a'ala wa ajal, Allah shine mafi ɗaukaka kuma shine mafi girma. Sai ya ce ashe suna nan. Sai ya ce lanal Uzza wala Uzza lakum, muna da gunkin Uzza, ku ko ba ku da Uzza. Manzo Allah ya ce ku karɓa mai mana. Suka ce me za mu gaya mai ya Rasulullah? Ya ce ku gaya mai Allahu maulana wala maula lakum, Allah ne majibincin mu, ku ko ba ku da majibinci. Saboda zalika bi anna Allah maula alladhina amanu.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Allah ya ce wannan saboda Allah shine majibinci mataimaki ga masu imani, wa annal kafirina, amma su kafirai, la maula lahum, ba su da majibinci. Saboda wa majibincin su? Shaydan. Shi ko shaydan har wanda ya bi shi da ƙarshe kunyata shi zai yi, ba taimakonsa ne zai yi ba, shigo shigo ba zurfi zai yi ma masoyansa, sai sun shigo ya barranta da su, ya ce shi kan ya barranta da su saboda shi yana tsoron Allah, bai yiwa ya haɗu da su cikin halaka. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce ma mutane Makka lokacin da suke faɗa da sahabbai, inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'a.
ذلكم الشيطان يخوف أولياءه
Ya ce shaiɗan ne ke gaya masa habbai, shaiɗan ne yake tsoratar da masoyansa. Kenan shaiɗan yana da nashi waliyai waɗanda yake jibintar lamarinsu, waɗanda yake kai zuwa ga halaka kuma sai ya jaye. Allah ya ce fala takhafuhum, kar ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsoro na ni kadai, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Shi yasa a gurin yaƙi Allah ya ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Allah ya ce masu imani suna yaƙi ne a hanyar Allah kuma saboda Allah. Waɗanda suka kafirta su kuma yuqatiluna fi sabilit taguti. Allah ya ce suna yaƙi ne dan kariyar wasu ƙattan banza. Allah ya ce faqatilu awliya ash-shaytan, ku yaƙi masoyan nan na shaiɗan, majibintan shaiɗan, waliyan shaiɗan. Allah ya ce ku yaƙe su, kuma fanko suke, saboda inna kaida shaytani kana da'ifa. Waɗanda wanda suka dogara gare shi shine shaiɗan, shi ko kaidin shaiɗan ya kasance da rauni. To kullun ka rinka jibintar lamarin Allah, ka rinka harkar Allah. Harkar Allah bayyane take, harkar shaiɗan kuma bayyane take. Amma al'umma sai kaga duk inda ake harkar Allah suna ja baya baya, duk inda ake harkar shaiɗan yana buga gangarsa, kaga lokacin mutane za su taru, za su taru, sai ya tura su ga halaka, sai ya jaye bar su su ci kansu su da zunubin su, kada azabar Allah ta sauka a kansu, shi shina wurin. Ya ce inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin, na barranta da gare ka, ni ina tsoron Allah ubangijin talikai. Sai shi barkatan shi shi gudu, duk da shi ya san halakakke ne. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin abin da yake jawo wannan walitaka na Allah da ƙauna ta Ubangiji, Allah ya jibinci lamarinka, shine a samu a koyaushe kana ƙoƙarin bin shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ganka a hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai jawo ma ƙauna na Ubangiji da taimako na Ubangiji da kulawa na Ubangiji da ƙarfafawa daga gurin Ubangiji. Kullun a same ka kai da ‘yan uwanka mumunai kana ƙanƙan da kai gare su, amma kafirai ba dama tsakaninka da su. Ko da yaushe a same ka kana ƙoƙarin kula da nafilfili. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya faɗa da masoyina to haƙiƙa na yi kuwa cewa ya shirya faɗa da ni. Sai ce bawana ba zai taɓa neman kusanci zuwa garan ba da abin da ya fi soyuwa zuwa garan fiye da ya kiyaye abin da na farlanta masa. Bawana ba zai taɓa neman kusanci garan ba da abin da na fi soyuwa zuwa da ya fi soyuwa zuwa gare ni shine ya kiyaye na filfilinsa, ya kiyaye na filfili. Ya ce in ya kiyaye waɗannan nafilfilin zan zamo jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake gani da shi, hannunsa da yake kamu da su, ƙafafuwansa da yake takawa da su. Duka Allah zai kiyaye mai su, ba za su je su taɓa abin da zai fusata Ubangiji ba. To tsayuwa akan nafilfili yana cikin abin da zai jawo ma wannan walitaka na Allah, so da ƙarfafawa na Ubangiji. Sannan ziyartar juna saboda Allah, miƙa abunka ga ‘yan uwa saboda Allah, da yin nasiha ga wanda kaga ya hau kuskure saboda Allah, duka wannan yana cikin abin da yake jawo soyayya na Ubangiji. Haƙuri akan jarrabawa da Allah ya jarrabe ka da shi, duka yana cikin abin da yake jawo soyayya na Ubangiji. Akasin waɗannan abubuwan kuma sai ya ja ma ka jibinci shaiɗan, ka zama waliyin shaiɗan, sai fitar da kai da hasken musulunci zuwa ga duhu na kafirci. Don haka wannan shine Allah ta'ala ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar. Wanda ya da shaiɗan ya fitar da shi daga hasken musulunci zuwa ga kafirci, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, suna madawwama a cikin wuta.
Sai Allah ta'ala sai ya ba mu misali, ya ba mu misali na waɗanda suka zama waliyan shaiɗan kuma ya Allah yi da su. Sai Allah ya ce, alam tara ila alladhi hajja.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي، إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب، فبهت الذي كفر، والله لا يهدي القوم الظالمين.
Wannan ayar Allah ya buga mana misali biyu. Misali na farko wanda Allah ya jibinta, misali na biyu kuma wanda yake ƙarƙashin jibintar shaiɗan. Ayoyi biyu kuma da za su sake biyowa bayan wannan, su ma Allah ya nuna misali ga waɗanda Allah ya jibinci lamarinsu, ya yayi da su, don ka san fa'idar ka yi tsaye Allah ya jibinci lamarinka. Sai Allah ta'ala ya ce, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbi, shin baka ga wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim ba dangane da ubangijin Annabi Ibrahim? Wasu malaman tafsir suka ce sunansa Namarud. Bai zo a hadisi ingantacce ba, amma maluman tafsir na ambatan wannan cewa sunansa Namarud. Ya yi jayayya da Annabi Ibrahim dangane da ubangijin Annabi Ibrahim. Wasu suka ce abinda an ma'anar wannan, suka ce ma'ana abinda ya faru har aka samu wannan jayayyar, suka ce a garin Babila, ɗaya daga cikin tsofaffin garuruwa a duniya wanda ke ƙasar Iraq. Wannan Namarud ko ma dai kowane basarake dai ne, Allah ya ce an atahu Allahul mulk. Suka ce ya zauna ya sa ana raba ma mutane abinci saboda ana cikin yunwa, sai duk wanda ya shigo sai ya yi mai sujada, ya jinjina mai a matsayin abin bauta, sai ce to ya je a auna mai. Sai ga Annabi Ibrahim ya shigo, sai ya tsaya ƙiƙau, sai ce lafiya? Ita ai shi bai sujada ga kowa sai ga Allah ubangijinsa. Sai ce waye ubangijin naka? Sai Annabi Ibrahim ya ce, idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. Annabi Ibrahim ya ce ubangiji na shine Allah mai rayarwa kuma mai kashewa. Wancan takadarancin nasa Allah ya ce ya yi shi ne an atahu Allahul mulka, wai don Allah ya bashi mulki, don Allah ya bashi mulki. Da haka shike ganin yanzu ya kai matsayar inda zai idda'in rububiyya. Abinda an rububiyya, kashewa, rayarwa, wannan na Allah ne, kuma aiki ne na Allah kadai. Ka kadaita Allah da wannan shi ake ce ma tauhidin rububiyya, shine tauhidullahi bi af'alihi, kadaita Allah da ayyukansa kai da shi kadai ke yi, kuma kashewa da rayarwa aikin Allah ne shi kadai. Sai Annabi Ibrahim ya ce masa ga aikin ubangiji na. Don haka sai ya ce ana uhuyi wa umitu, ni ma ina kashewa ina rayarwa, ina rayarwa ina kashewa. Shi ma sai iddi'a'in haka. To lokacin ya samu ɗibgaggun mutane tare da shi waɗanda suke la uqula lahum wala tamayyuza fihim, ba su da hankali, ba su da rarrabewa. Tunda wanda yake bautar gunki, wanda bai amfanarwa, bai cutarwa, bai ji, bai gani, bai mallakar komai, to don mi za a riƙi wannan a matsayar abin bauta, ko ya iddi'a'in cewa shi ake bauta mu kuma a yadda shi yake kashewa, shi yake rayarwa, kuma har wasu su yadda da wannan? To a lokacin yace yana kashewa yana rayarwa. Aka ce abin da yayi, wai ya samu mutane biyu, huɗu, wasu suka ce huɗu, ya ɗaure biyu ba ci ba sha sai da suka mutu. Yace to kaga na kashe waɗannan.
Samu mutane biyu kuma waɗanda aka yanke ma hukuncin kisa, za a kashe su rana kaza, ya ce su tafi, ya yafe musu. Ya ce to kaga na rayar da waɗannan. To amma shi karan kansa ya san cewa wannan abin da ya ba shi ɗin ne ake nufi ba, ai ba kashewa ne ya ba, ba rayarwa ba. Da waɗannan da suka mutun to ya tayar da su sai su tashi. To in kana jayayya da mutum sai ya kawo abin da yake da shubuha, kada ka bi shi, saboda nan za ku ci gaba da jayayya ga shubuhan na har a watse ba a gane komi ba. Ka rabu da shi ga wannan, ka je ka kawo abin da yake ƙarara babu wata shubuha a kansa. Sai Annabi Ibrahim ya ce masa to ya ji wannan, a bari amma suke masa yayi. Ya ce to fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq, Allah wanda nake bauta ma yana zowa da rana daga gabas, mahudar rana. Ni yanzu abin da nake so, fa'ati biha min al-maghribi, kai gari na wayewa ka fitar da taka daga yamma sai ta yo gabas. To shi ko ba san wani manipulation zai yi, wace manuba ta zai yi shi wannan. Sai Allah ya ce fa buhital ladhi kafar, sai wannan da ya kafirta sai ya ɗimauta, sai ya ruɗe, bai san ya zai kwatanta ko da irin waccan ƙaryar da ya yi ɗazu, to shi ga wannan fitar da rana ƙaƙa zai yi, bai sani ba, sai ya ɗimauci. Annabi Ibrahim kenan ya kai shi ga bango. To nan ne fa sai ya ce to lalle sai sun ƙona Annabi Ibrahim, tunda yanzu hujja ta ƙare, yanzu mataki na za a ɗauka wanda babu hujja a cikinsa. Allah ya ce wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. Wannan sarkin suna cewa shina cikin sarakuna huɗu waɗanda suka taɓa mallakar duniya gaba ɗai, da suke cewa kamar yadda Mujahid ya faɗa cewa wa malakar duniya mashariqaha wa magharibaha arba'a mu'minani wa kafiran. Ma Mujahid ya ce akwai kafirai biyu da suka mallaki duniya, akwai mummuna biyu da suka mallaki duniya. Ce amma almu'minan fa huma Suleiman bin Dawud wa Dhulqarnain, Annabi Suleiman da kuma Dhulqarnain. Kafiran biyu kuma ya ce su ne Namrud bin Kan'an al-Babili da kuma Bukhtanasar, shi ma allazi hakama bi Babil, wanda yi shugabanci a Babila. Don haka wannan sai ya kasance rudarwa gare shi. Kun ga annabi Allah ya taimaki ni Annabi Ibrahim kenan, ya zama majibincinsa, ya ƙarfafa shi da hujjar da ya ɗimautar da wannan kafirin, sannan ya kunyatar da shi kuma waliyu shaitan, shi kuma wannan basarakin. Da ƙarshe kun san me ya faru gare shi? Halaka shi Ubangiji yayi. Da ni Allah ya halaka shi duk da takaman mulkin sa, malaman tafsir suka ce da sauro Allah ya halaka shi. Wasu suka ce sauro suka taru suka taru har sai da suka sha makace tsakanin rundunarsa da rana, ko rana ba kattar da kai ba ka iya gani. Sannan suka ce suka fara cin waɗannan sojojin rundunarsa sai da suka gama da su. Sannan shi kuma sai wani sauro sai ya zo ya shige kansa, ya shige cikin kansa. Ake sai ya kai ga yanayin da mutumin da ya fi soyuwa zuwa gare shi shina wanda ya zo wuri ne ya ɗauki guduma ya ta kwaɗan kansa da shi, sannan ɗan sauron sai ya ɗan kwanta, sannan hankalinsa ya dawo a yi magana da shi. Kana son magana da shi sai ka zo da kulki ka bugi kan sosai, sannan a tsaya a yi magana da shi. Ce cikin kwanaki 40 sai Allah ya halakar da shi. Kun ga ya ga gaskiya, amma kuma Ubangiji ta'ala da bai nufe shi da shiriya ba, sai ya bi shaidan, sai shaidan ya fitar da shi daga haske na imani na musulunci, ya dawamar da shi a cikin kafirci har halakarsa. A cikin wannan aya mai daraja, Ubangiji ta'ala da ya ce alam tara illazi hajja Ibrahima fi rabbi, suka ce wannan ya nuna ya halatta a yi jayayya in akwai maslaha a ciki akan addini, indan bayyanar da gaskiya ne. Sannan na biyu Allah ya ce an atahu Allahul mulku, wai dan Allah ya bashi mulki. Suka ce shi ko wanda Allah ya ba mulki ko kafiri ne ko ya yake, to ka kira shi da wannan title nashi.
Saboda yanzu ga wannan kafin na zamanin Annabi Ibrahim, Allah ya ce an atahu Allahul mulk, Allah ya tabbatar da ya bashi mulki. Da haka shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam da yake rubuta ma sarakunan duniya kafirai takaddu, yana kiran su ga musulunci, da title ɗinsu na sarautar su yake kiransu. Ya ce wannan takaddar min Muhammadin Rasulillah ila Hiraqal azimin Rum, salamun ala man ittaba al-huda, amma ba'd. Sai manzo Allah ya faɗi content na wasiƙar, ce takaddar ta fito ne daga Muhammadun Rasulullah zuwa ga Hiraqal, babban basaraken Rumawa. Allah ya bar mai abinsa. Da haka wannan ya nuna wannan, kuma ya nuna ƙarshen zalunci yadda ya kasance, kuma ya nuna wanda yake kafiri bai da wani katabus, take hujja ta ɓace mai sai ya zo ya ruɗi. Sai Allah ya ci gaba da cewa:
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce au kallazi marra ala qarya, ko misalin wanda ya shuɗe akan wata alƙarya, wani gari, wa hiya khawiyatun ala urushiha, wannan gari ya rushe, ya faɗi, sasanninsa duka ya rushe. Sai ya ce ƙala annahi hadhihi Allahu ba'da mauta, ya tsaya yana mamaki, wannan garin da ya san babban gari ne da, yanzu ga garin duka kan gona ne gine shi ɗaya a ciki ba kowa. Sai ce ya Allah zai rayar da wannan garin bayan garin ya mutu? Yana wannan maganar, fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya kashe shi sai da ya shekara 100 mace a wurin. Yana maganar nan take sai ya faɗi ya mutu. Sai bayan shekara 100 kuma ba sai Allah ya tayar da shi. Qala kam labith, sai aka tambaye shi, Allah ya ce masa kwana nawa ko zango nawa ka zauna a wannan gurin? Mi an muddar zamanka a wannan gurin? Qala, sai ce labistu yawman aw ba'd yawm, wuni ɗaya na yi wannan wunin ko sashen wuni. Ai ina ganin kamar da sa ta amin shekarar ka 100 wannan gurin. Fanzur ila ta'amika wa sharabik, ce lominka, kalli lominka ga abincin. Bur ila himarik, ka kalli jakinka, ka kalli jakinka da ka hau, ina shike? Allah ya ce wali naj'alaka ayatan linnasi, za mu sanya ka zama abun lura ga mutanen duniya. Ya kalli jakinsa, Allah ya ce wanzur ila al-izam, kalli kasusuwansa, jaki ma ya rududduge kasusuwansa kawai annan. Allah ya ce to ka kalli waɗannan kasusuwan, kaifa nunshizuha, yadda za mu ƙaga su, ko suka karanta kaifa nunshiruha. Asali annashaz an fi al-irtifa, yadda za mu ɗaukaka su. Wasu ka ce kaifa nunshiruha, yadda za mu tayar da waɗannan ƙasusuwan, duka dai kamar ma'ana ɗaya ce. Thumma naksuha lahama, ya ce sa'an nan sai mu lulluɓe wancan ƙashin ya taso ya game da wancan ƙashin, wancan ƙashin ya taso ya game da wancan ƙashin, sai ga jaki ya haɗu amma skeleton na jaki. Allah ya ce thumma naksuha lahama, sai muka tufatar da shi da nama, tsokokin suka tashi, tsokar wuri kaza ta je ta manne, tsokar wuri kaza ta je ta manne, aka kare sai Allah ya lulluɓe shi da fata.
Da haka masu inkarin tayarwa bayan mutuwa sai Allah ya nuna musu. Shi ya gani da idanunsa. Allah ya ce falamma ta bayyana lahu, lokacin da ya bayyana gare shi ga yadda Allah yi da mataccen jakinsa, ƙala sai ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yace na ƙara tabbatar da cewa Allah mai iko ne akan komai. Wannan malamai suka ce wannan misalin ya ƙunshi raddi ne, ar-raddu ala munkiril ba'ath, raddi ga masu inkarin tayarwa bayan mutuwa. Wasu ba su yadda in an mutu za a tashi ba, wasu ba su yadda da wannan ba. Ko kwanaki ne yana ban labari da irin yanayi yadda musulunci yake, musamman waɗannan jihohin namu na arewa maso yamma. Cewa dunnan Afirka ba za ka samu inda ake addinin musulunci irin waɗannan jihohin namu ba, duk Afirka. Har waɗannan ƙasashen da kake gani na arewacin Afirka na Larabawa waɗanda suke nanan Afirka, waɗanda suke yammaci gare mu, har su ba za ka isko ana musulunci wanda ake ce ma musulunci ba irin waɗannan wanda ake cikin waɗannan jihohin namu na North West, arewa maso yamma. Ya ce wallahi ya haɗu da wani abinda shi shike ce kuma ya ce wallahi musulmi ne. Ya ce wai tambaya sai ke wai an ce wai in an mutu wai za a sake tayar da mutane? Shi musulmi ne kuma ɗan musulmi ne, jika musulmi ne, amma shi kwata-kwata bai san wannan ba fa. Kai ka san ni'imar da ce kullun wanda da yake cikin waɗannan jihohin ko wannan ƙasar cikin jin wa'azi shi akwai abubuwan da shi kowa ya riga ya san shi, kowa ya san shi saboda tsabar jin wa'azi. To wallahi akwai wani musulmi ne, amma wa'azin ga da ka gani shi rayuwarsa har shi koma ga Allah bai taɓa zama inda ake karatu ba ko ake wa'azi. Shi bai sani ba. Ya ji wani bakon abu wai in an mutu wai ana sake, akwai lokacin za a sake tayar da mutane. Shi dai kawai ya tashi dai, watakila wani lokaci shina ibada shina sallah komi, amma shi bai san da wani abu tashi bayan mutuwa ba ko zama kabari, an shiga kabari wai a ce za a tashi, duk bai san wannan ba. Ai sai ka gode ma Allah. To wannan Allah yana raddi ga masu inkarin tayarwa ba mutuwa ala infiradillahi ta'ala bil khalqi wat tadbir, da kuma yadda Allah ya kadaita da yin halitta da tsara al'amura da kashewa da rayarwa da kuma tayarwa, wanda yake wannan shi yana cikin rukunai na musulunci. Al-imanu bil yawmil akhir, imani da ranar lahira, yana cikin rukunai na imani da Allah. Don haka sai Ubangiji ta'ala ya buga misali da wannan mutumin. Ali bin Abi Talib, yarda Allah ya ƙara tabbata a kan shi, ya ce kharaja Uzairun nabiyullahi min madinati wa shab. Wani bawa Allah da ake cewa Uzairu, wanda Allah ya ce Yahudawa na ɗaukansa shi ma cewa ɗan Allah ne, wani ɓangare daga cikin Yahudawa. To ya fita yana saurayinsa, famarra ala qaryatin kariba, sai ya wuce wata alƙarya rusasshiya. Sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mauta, shina mamaki yadda garin nan ya rushe. Kamar yanzu a samu wani babban gari amma an yaƙi garin, ko tsuntsu babu cikin wannan garin, gidajen garin sun rushe, komi ya ƙone. Ai ta mamaki, da ƙila akwai mutum miliyan 2 cikin garin, amma yanzu ko ƙadangare babu cikin wannan garin. Ce ya garin zai sake rayuwa ya koma rayuwa kamar yadda yake? To shine Allah ya kashe shi na tsawon shekara 100. Ake fa awwalu ma khuliqa minhu aina, farkon abin da aka fara halitta daga cikin shine idanuwansa. Faja'ala yanzuru ila idami, sai rinka kallon kasusuwansa, yana ganin kasusuwansa yadda suke haɗuwa kamin na jaki. Yandammu ba'daha ila ba'd, sashen kasusuwan suna haɗewa da sashi. Thumma kusiyat lahama, suna ka tufatar da su da nama da tsokoki. Thumma nufika fihi rusana, aka busa masa rai. Faqila lahu, sana aka tambaye shi kam labifta, daɗewarka anan? Sai ce ai wuni ɗaya ko sashen wuni ɗai. Ta shekara 100 kai. Fata madinata, sai ya je garinsu, ya isa garinsu. Lokacin duk dattijai babu kowa, ƴan warensa ma babu, duk sun mutu.
Ce wa qad taraka jaran lahu shabban, ya bar wani makwabcinsa saurayi, ko da ya je shi ma har ya tsufa, saboda shi ma ya zarta shekara 100. Sai ya je shi na bayanin kansa. Can sai mutane suka ɗago suka ce to lallai an ba su labari akwai wani saurayi da ake ce ma Uzairu ya fita, shikenan ba a sake jin labarinsa ba. Ka ce to yana yiwuwa shi ne. Suka ce amma dai Uzairun da mahaddacin Attaura ne, shi shi zo shi karanta musu Attaura su ji. Sai zauna ya karanta musu ita daga farko har ƙarshe, sannan suka yadda cewa eh lallai tabbas shi ne. A lokacin shi dai ya ɗauki wa'azi, ya ce alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Su kuma nan can sai wasu suka ce ai kai, ai wanga dan Allah na. Sai zama musu fitina, ce in ba dan Allah ba wa Allah kai ma haka? Wai maimakon su ɗauki wa'azin da ake ni su gano Allah in ya kashe kuma zai tayar, zai yi hisabi, suka ce ɗan Allah ne. Shi yasa Allah ya ce
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah ya ce qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalatin nasara, Kiristoci suka ce Almasihu ibn Allah, Annabi Isa dan Allah ne. Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahihim, waɗannan kawai maganganu ne suke yi da bakunan su, suna kwaikwayo ne da waɗanda suka kafirta, waɗanda suke a gabanin su. Allah ya ce Allah ya tsine musu ta yadda suke wannan kiran ƙarya suke jingina wa Allah ɗa. To wallahi yadda Uzairu ya zauna, an ce bayan shekara 70 da kashe shi, wannan garin sai Allah ya sake rayar da wannan garin. Cikin shekara 30 ya koma yadda yake, har ci gaban garin ya wuce yadda yake a da. Da haka ko da Uzairu ya tashi ya ga garin ya rayu, garin da ya yi mamakin cewa ya za a yi Ubangiji ta'ala ya rayar da shi. Kuma ba wai yana inkari ba ne shi, a'a, yana yi ne kawai ta'ajjuban, dan mamaki ganin irin yadda garin ya rushe. Wallahi haka mutane za a tayar da su, yadda ya mutu aka tayar da shi, haka mutane za su mutu a tayar da su ranar tashin alkiyama. Ana tayar da mutane kuma tambayar su za a yi, shekara nawa kuka yi a zaman ku na duniya ko a zaman ku na kabari? Wani ya shekara 1000 a kabari, wani ya shekara 5000 a kabari, wani ya shekara 10,000 a kabari. Haka zai ce ai kamar yini ɗaya ne yayi ko sashen wuni. Madda Allah ya faɗa ƙarshen Suratul Mu'minun, qala kam labithtum fil ardi adada sinin.
لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Allah ya ce za a tambaye su kam labithtum fil ardi adada sinin, shekara nawa kuka yi, nawa kuka zauna, yawan shekarun da kuka zauna a cikin ƙasa. Qalu, suka ce labithna yawma, mun zauna wuni ɗaya, aw ba'da yawm, ko sashen wuni. Sai su ce ma Allah fas'alil adin, amma dai gaskiya lissafi ya bace mana, a tambayi masu lissafi. Qala illa bithtum illa qalilan, Allah ya ce lalle tabbas haka ne, ba ku zauna ba face kaɗan in an kwatanta da zaman da za ku yi a wutar jahannama, to zaman da kuka yi a duniya ɗan kaɗan ne. Law annakum kuntum ta'lamun, inda kun san wanda za ku yi cikin wuta. Allah ya ce to afa hasibtum annama khalaqnakum abatha, tsammani kuke yi mu halicce ku ne kawai don wasa, wa annakum ilaina la turja'un, wai ba za ku sake dawowa gare mu ba. Allah ya ce to gashi kun dawo. Da haka haka lamarin zai kasance, kiyama na tsayuwa, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Ran da za su ga kiyama kamar dai ba su zauna a duniya ba face da yamma kawai suka zauna a duniya, kuma irin wunin duniya ko hantsi kawai ce suka yi. In kiyama ta tsayu haka mutane za su gani. Nan ko kai ta lissafi, ka shekara kaza, ka shekara kaza, wani can kaga ya shirya birthday, wai murnar bikin zagayowar ranar haihuwa ne na banza.
Shekarunka sun cinye, kana cewa wai murnar zagayowar ranar haihuwanka. To da aka yi mi, sai ka yi mi, kuma mi za ka yi, kuma ina za ka je? Wannan harkar banza ce. Da haka wannan Allah na son ya tabbatar mana da wannan kissar ta Uzair, ya tabbatar mana a wannan cewa lalle tabbas in an mutu za a tashi, kuma Ubangiji ta'ala yana kashe yana rayarwa, ya kashe gari ya tayar da shi, ya kashe wani ya sake tayar da shi bayan shekaru mai yawa, kuma yadda ya tayar da shi din haka Allah zai sake tayar da halittu, kuma shi din aka yi. Amma Allah ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Da halittar ku da tayar da ku, Allah ya ce kamar tayar da rayuwa guda ne a gurinsa. Kawai in ya ce a tashi, tashi kowa zai yi kamar yadda zai tayar da rayuwa guda, haka zai tayar da biliyoyin mutane waɗanda suke ƙasa. Allah shi gafarta mana. A nan za mu tsaya da karatun. Fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau kuma muka zo ƙarshen tafsiri namu. Fata Allah ya saka ma malam da masa mafi alkhairi. Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji, kuma ya ba mu ladan halarta wannan wuri. Kamin a rufe da addu'a, akwai tambayoyi da suka ba da. Mai tambaya ta farko na cewa, "Assalamu alaikum malam. Tambaya ta ita ce, ina ake samun a yi sujada ba'adiyya ko kabliya a cikin sallar nafila?"
Wanga wani sabon karatu ne, ko karatu ne mai zaman kansa. A sallar sujada ta qabliya da sujada ba'adiyya, in ka ɗauko Al-Akhdari, abinda ya ce, duk abinda ake yi ma sujada qabliya ko ba'adiyya a sallar farilla, ana yi ma sallar nafila shi. A gurin ya ambaci cewa illa fi sitti masail, sai dai a cikin mas'aloli guda shidda waɗanda ya kawo a can a cikin Akhdari. In an koma za a ji waɗannan mas'alolin guda shidda, nan ne za a iya samun bambanci. Amma ɗaya daga ciki, yanzu a sallar farilla ya ce mutum ya manta Fatiha kawai, inda ake karatun Fatiha da sura, ya ce sai ya yi sujada ƙabliya. Amma a sallar nafila a gurin ba zai yi sujada a kai ba. Haka kuma wani guri inda suke da bambanci, sai ce inda a sallar farilla ka asirta inda ake bayyanawa, kaga za ka yi ƙabliya. In ka bayyana inda ake asirtawa, za ka yi ba'adiyya. To amma a sallar nafila, wanda a sallar dare ta nafila yi a asirce, babu sujada a kansa. In ta rana ce, sallar nafila ta rana yayi a bayyane nafila, babu sujada a kansa. Amma kun ga ta farilla akwai sujudu sahwi a kansa. To waɗannan wuraren ne, ko abin da ya shafi karatun Fatiha da sauransu, nan ne za a iya samun bambanci. Amma musamman a Malikiya, inda aka zo aka yi kai raka'a biyu, kai raka'a biyu, sai ka tashi, maimakon ka sallame ka zauna ka sallame, sai ka tashi zuwa ta uku, to ba za ka dawo ba sai ka cika raka'a huɗu. To a Malikiya za ka yi ƙabliya saboda ka bar wannan zaman. Amma a gurin wasu malamai ba za ka yi sujadar sahawi ba, ba za ka yi ƙabliya ba, saboda sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi raka'a huɗu a haɗe ba tare da zama a tsakaninsu ba.
Amma a Malikiya sun ce dole ne raka'a biyu ka sallame, raka'a biyu ka sallame. In ka tashi zuwa ta uku ko zuwa zaka wuce har kai huɗu, sai ka yi sujada qabliya. Don haka dai ala hal mafi yawan masail inda ake yi sujada a sallar farilla ana musu sujudu sahwi a sallolin nafila a kaulin da yawa daga cikin malamai. Allahu a'lam.
Na sai tambaya ta gaba kuma ta ƙarshe da tambaya shi, assalamu alaikum wa. Bayan haka tambaya ta ce, ina hukuncin amfani da tasbaha wurin ibada?
A abin da yake sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine amfani da yatsu gurin ƙidayar tasbihi ko salati ko kuma duk wani abu wanda za ka yi na zikiri. Amfani da yatsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma ɗaya daga cikin matansa cewa iqidna bil anamil fa innahunna mas'ulatun wa mustantaqat. Ku ƙulla tasbihin ku da yatsun ku da ɗiyan yatsun ku, saboda za a yi musu tambaya ranar tashi alkiyama, kuma za su yi magana su ba da shaida akan ku na cewa kun yi a tasbihi da su. To wannan shine sunna, amfani da yatsu. To amfani da abin da ba yatsu ba fa, ko carbi mai zare ko ƙwallon dabino ajiye ko wannan carbit ta zamani, kawunta ko kawunta, to duk matsaya guda suke, su ko duk matsaya guda suke. Ya halatta a yi ko bai halatta a yi ba? Wasu malamai suka ce bid'a ne, ba a yi. Amma da yawa daga cikin malamai suka ce ba bid'a ba ne in an kiyaye wasu ka'idoji. Suka ce abin da ya fi gare ka kayi da yatsunka, inda lalura kayi da waɗancan, ba laifi, yana nan matsayar halal, amma ka sani da yatsun shi ɗin ne ya fi. Wanda yake shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tafi akai a Majmu'u Fatawa nashi. Wannan shi yayi bayanin cewa ba za a ce bid'a ba ne, sai dai a ce halal ne. Amma in ka samu littafin Bakar bin Abu Zaid da ya samu suna As-Subha, ya bi ta tun farkon littafin har ƙarshe akan ta yi magana, ya bi ta ya lalata ta da ko ya lalata ta ƙwarai da gaske. Amma su Sheikhul Islam da su Sheikh Uthaymin da sauransu suna ganin halal ne a yi amfani da shi, amma da sharuɗa. Kada mutum ya riƙe shi matsayar sha'ira daga cikin sha'air na addini, watan alama daga cikin alamomin addini, ko ta hanyar ratayawa a wuya ko ta hanyar ratayawa a hannu. Shine Sheikhul Islam ma yake cewa da yawa wasunsu kan bayyanar da ko mutum ya ratayo kafet a wuya ko wani lokaci yana riƙe da shi sallah yake, inda ya samu sallah yake yi, ya ce ko bayyanar da almasabe tarbi a hannunsa, ko sanya shi daga cikin sha'air na addini, ana ganin ita karan kanta wani abu ce, addini ce ita karan kanta, don haka taɓa ta ma kamar wanda ya taɓa alƙur'ani, kai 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 ka a walakanta ta. Duk irin wannan yi mata irin wannan matsayin, to wannan ba addini ba ne, ba addini ba ne. Ko koyaushe mutum yana rataye da ita, nuna shi kullum cikin tasbihi yake, shi ma wannan sun ce shi ma wannan ya saba, kamar ya ta shiga a ciki. Amma kamar da ɗaya da cikin masu littafai cikin littafan riƙa ke cewa wa sun ha bi kaisin au bi jaibin, duk lokacin da ka yi tasbihin ka ka ajiye ta a burgaminka ko a aljihunka, to wannan haka ake so in ma kana da lalurar amfani da ita a matsayar halal, to kada ka mayar da ita ko yaushe tana a hannunka kana nuna mu ko a wuyanka kana nuna mu mutane cewa kana tasbihi. Amma dai inda hannu kamar da muka ce shine sunna, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, kuma da hannun shi shike yi. Allahu a'lam.
A wannan ce ƙarshen da sai dai akwai wata ba ta koyo wanda ya fito da tambaya ya yi ƙoƙari samu wani da rubuta wasu da yake kiyaye rubutu, saboda rubutun a abin da yake son ya bayyana bai bayyana sosai. Amma za a ba ka kila in ya je ya Sannan akwai wasu bayan Allah, ko wani bayan wasu bayan Allah ake nema a taimaka musu da addu'a. Yan uwa musulmi taimaka musu da ya rasu ne a gida bai dawa an yi kuma ba shi labarinsa. Allah ya shi lafiya.
Amin ya.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Wai bayan Allah da yawa waɗanda suka nemi su ma a saka su cikin addu'ar. Da wasu marasa lafiya da wasu masu wasu matsaloli duk sun ce a saka su cikin addu'ar. A'a, ai ka fara. Bismillah, bismillah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا من خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا من فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasar tamu, Ubangiji ta'ala, ka zaunar da ita lafiya. Fitintunun da ake ta cinnawa wannan ƙasar, ake ta kunna mata waɗannan fitintunu, Ubangiji ta'ala, ka kashe waɗannan fitintunun. Allah ta'ala, kamar yadda ka faɗa, kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Tun lokacin da Yahudawa suka kunna wutar fitina, Allah sai ya kashe ta. Ubangiji ta'ala, ka kashe mana wutar waɗannan fitintunun da suke ta cinna mana. Muna roƙonka ya Allah, ka maida musu da kaidin su da makircin su a kansu. Tashe-tashen hankulan da suke ta faruwa can da can a sassa na duniya, Ubangiji ta'ala, ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka karfafi musulunci da musulmi. Allah ka karya kafirci da kafirai. Allah ka karya kafirci da kafirai da munafukai da Yahudawa da Nasara. Ubangiji ta'ala, ka karya su, ka bawa musulunci nasara a kansu, kuma ka fitar da musulmi daga sharrin su, ka kare su da kariyarka ya Ubangiji ta'ala. Marasa lafiya mu, Ubangiji ta'ala, ka ba su lafiya. Akwai waɗanda suke marasa lafiya sun rubuto da yawa, wasu sun kira sun ce a taimaka musu da addu'a. Ubangiji ta'ala, biyan buƙata a hannunka yake. Allah ta'ala, ka warkar da su, Allah ka tayar da su. Ubangiji ta'ala, ka ƙara musu lafiya, kuma ka sa lafiyar ta amfane su, su rinka bauta gare ka ya Ubangiji ta'ala. Masu wasu matsaloli, Ubangiji ta'ala, ka warware musu waɗannan matsalolin. Masu damuwa, Allah ta'ala, ka kwaranye musu wannan damuwar, kowace iri ce. Masu bukatoci, Allah ta'ala, ka ba su abubuwa na alkhairi waɗanda suka nema, abubuwa na alkhairi ma da suka dace da su ba su nema ba, ya Ubangiji ta'ala, ka ba su. Wasu waɗanda matsaloli suka tunkaro su ba su ma san da matsalolin ba, Ubangiji ta'ala, ka kare su daga gare su. Allah ka izar da matsalolin su koma can gefe ba tare da sadar da su zuwa gare su ba. Akwai ta boyar Allah ta kira tana neman addu'a ga 'ya'yanta da za su fara jarrabawa a wata babbar makaranta. Ubangiji ta'ala ya ba su nasara. Allah ta'ala ya ba su nasarar wannan jarrabawar. Allah ya taimake su a ciki, kuma ya sa in sun kare karatun su zama amfani ga musulunci da 'yan uwa da mutanen gari da mutanen ƙasa baki ɗaya. Akwai ɗaya daga cikin babanninmu mahalarta taron, Alhaji Alfa, wanda yake tsawon lokaci kwanaki ba a gan shi ba, yana fama da rashin lafiya. Kuma muna roƙonka ya Allah, Allah ta'ala ka ba shi lafiya, Allah ka warkar da shi, Allah ka tada kafaɗun shi. Muna roƙonka ya Ubangiji ta'ala, ka gafarta mana, ka gafarta ma mahaifin mu, kuma Allah ta'ala ka samu gama da wannan duniyar lafiya, kuma Allah ta'ala ka taimake mu da taimakonka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam.